فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Da karatun Alkur'ani mai girma aka fara buɗe shagon Khadija Industry, sabon shagon da Musulma Abubakar ya buɗa domin ɗinka dogayen riguna na mata 'yan kwalisa. Kamar da yadda kake gani mai kallo, wannan matashi ɗaya ne daga cikin matasan da muke da su a jihar Sokoton Shehu, wanda ke da burin gina kansa da ma matasa da yawa domin su ma su dogara da kansu kamar shi. Bari in ɗan taƙaice maka zance tiriyan tiriyan, mutanen da za su ci abinci dalilin Musulmi a jihar Sokoto a rana ɗaya akalla za su kai 10. Tun daga gwamnati har zuwa ga mai gidaman da Musulmi zai sa mashin ɗinsa mai ya je kasuwa sau yadi, har zuwa ga mai sai da yadi da kuma ɗan baran da zai ɗauko yadi ya kawo shi ƙofar kasuwa, Musulmi ya ɗauka ya koma azawa a babur ɗinsa, har zuwa ga mai zaren da za a ɗinka rigunan mata da kuma yaran shagon da za su taya shi aiki. Bari dai in takaita, manufar shine mu buɗe sana'o'i domin kawo kuɗin shiga a jihar mu da kuma rage wa gwamnati marasa aikin yi, wanda kullum shine abin da mai baiwa gwamnati shawara kan bunƙasa tattalin arziki Dr. Muhammad Bashir Aci da ke cewa matasa su dogara da kansu, su tashi zuwa neman sana'o'i.
Duk wanda ka gani nan mutum ne wanda yake da mahimmanci, yake iya bada gudunmuwa ta wani ɓangare ko yake da abin. Don haka, Malam Muslimu, wannan taron ya yi nasara, kuma muna fatar wanda ya yi nasara wannan kasuwancin shi ma ya nasara.
Taron buɗe masana'antar Khadija Industry, shagon da ke ɗinka rigunan mata da na maza, ya samu halartar manyan mutane tun daga ma'aikatan gwamnati har zuwa al'ulama uwar satul anbiya.
Tashi tsaye ka nemi abin kore ma bakin ka kuda yana da asali a shari'ar Musulunci. Tun farko dai annabawa, Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, wa yamshuna fil aswaqi, duk suna tafiya kasuwanni. Haka ma hadisi ya ce ba wani ba annabi wace yana kiwon bisashe. Ni kaina ina kiwon bisashe a Makka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke, su Abubakar da Umar da su Usman, duk 'yan kasuwa ne, Allah ka yarda da su. Haka ma tabi'ai a 'yan kasuwa ne. Haka ma tabi'u tabi'ina, su Imamu Abu Hanifa, shi in ibada ce ba kai shi ba, domin raka'a 500 kai da daddare. Ƙarshe ko da mutuwa ta taho ta isko shi yana sajada.
Sanne-sanne dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Wajen Khadija Industry dai na nan a hanyar Runjin Sambo, fuska da fuska da gidan talabijin mallakar gwamnatin tarayya wato NTA. Daidai kwanan Runjin Sambo, yana makwabtaka da masu kilishi. Ta bakin wani mawaƙi, matasa gobin Najeriya, mu daina raina sana'a kunjiko. Kogi ko ya hana ƙetara ba zai hani da a koma baya ba.
Kogi in ya hana ƙetara ba zai hani da a koma baya ba.
Matasa goben Najeriya, mu daina raina sana'a kun ji ko. Kogi in ya hana ƙetara ba zai hani da.